An fafata wasa a jiya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Valencia. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia ta sha kashi har gida a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wasan kwante tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma Valencia. Ƙungiyar ta Valencia ce dai ta fara samun damar zira ƙwallo a raga daga hannun ɗan wasanta Hugo Duro, tsohon ɗan wasa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Real Madrid. Yayin da daga bisani ƙungiyar ta Real Madrid ta sha wahala a hannun ƙungiyar ta Valencia. Da ƙyar dai ƙungiyar ta Real Madrid ta iya warwarewa ƙwallo kuma ta samu nasara akan ƙungiyar ta Valencia. Duk da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta samu katin kora na babban ɗan wasan ta Vinicius Jr. Duk da haka ƙungiyar ta Real Madrid ta iya samun nasara akan ƙungiyar da 'yan wasanni 10. Ƙungiyar ta Real Madrid ta dawo daga bisani ta samu nasara da ci 2-1 akan ƙungiyar ta Valencia. Ana ci gaba da cece-kuce akan rashin ɗa'a da ɗan wasa Vinicius Jr ya nuna a wannan wasa. Ɗan wasan dai ya samu katin kora bayan bugewa mai tsaron raga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia, wadda alƙalin wasa ya yanke hukuncin katin kora akan ɗan wasan. Yanzu haka wata majiya na nuna cewa da yiwuwar a dakatar da ɗan wasan Vinicius Jr wasanni guda huɗu a gasar ta La Liga biyo bayan katin korar da aka yi wa ɗan wasan. Masu sauraro, barkanku da wannan lokaci. A labaran mu na yau za ku ji cewa duk da cewa har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba ta samu damar saka ɗan wasa Dani Olmo a cikin tawagar ta ba, amma har yanzu ɗan wasan yana jiran ƙungiyar tasa ta Barcelona domin samar da mafita a saka shi a cikin ƙungiyar. Ƙungiyar dai ta Barcelona na ci gaba da fuskantar matsin tattalin arziki wanda ya zama mata matsala wajen saka 'yan wasanta wadda za su fafata mata wasa a cikin tawagar. Wakilin ɗan wasan Dani Olmo ya bayyana cewa mafarkin ɗan wasan ne ya shafe shekaru masu yawa yana taka leda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Duk da cewa har yanzu ƙungiyar ta Barcelona ba ta samu mafitar saka ɗan wasan a cikin tawagar ba, amma har yanzu ɗan wasan yana jiran ƙungiyar ta Barcelona. A cikin yarjejeniyar da aka yi, ɗan wasan Dani Olmo yana da damar da zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ya zaɓi ƙungiyar da yake fatan komawa. Sai dai ɗan wasan har yanzu yana ci gaba da haƙuri, yana ba wa ƙungiyar ta Barcelona dama ta ƙarshe domin ci gaba da zama a ƙungiyar. A wani ƙoƙari da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona take yi wajen saka ɗan wasa Dani Olmo a cikin 'yan wasan da su wakilce ta a gasar ta La Liga, ƙungiyar ta Barcelona tana gab da sai da ɗan wasa Eric Garcia zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona domin samar da waje ko kuma gibi da ta shigo da ɗan wasa Dani Olmo a cikin ƙungiyar.